Muna kan batun zaɓen na Amurka. Wasu rahotanni biyu da aka fitar sun yi gargaɗi a game da ƙaruwar yunƙurin kawo tarnaƙi ga zaɓen shugaban ƙasar. Rahotannin sun ce lamarin kwaskware bayanai don canja ma'anarsu da kuma tashin hankali na siyasa da barazana ga mutane na ƙaruwa sosai. Ga fassarar rahoton Veronica Balderas Iglesias.
Wasu mutane a Amurka da ke yada labaran ƙanzon kurege gabanin zaɓen shugaban ƙasa na 2024 na ci gaba da ƙara auna masu kaɗa ƙuri'a a ƙasar. A cewar wani rahoto da ke duba ƙalubalen da ta yiwu a fuskanta a lokacin zaɓe, wanda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Freedom House ta fitar.
People here in the United States who are percolating conspiracy theories,
Mutane a nan Amurka waɗanda a hankali suke yaɗa labaran abubuwa marasa tabbas da bayanan da ba na gaskiya ba a game da siyasa.
70%
Kimanin kaso 70 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a na 'yan jam'iyyar Republican da waɗanda ke tunanin zaɓen 'yan Republican sun yarda da bayanan da aka kitsa na cewa sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020 bai halatta ba.
results of the 20election. We've seen narrative already emerging.
Yanzu, gabanin zaɓen 2024, muna sake ganin wannan labarin ya kunno kai kuma yana ƙara ƙarfi.
Ana kuma samun ƙarin tsoratarwa ta intanet da cin mutuncin jami'an zaɓe da kuma tashe-tashen hankula na siyasa, in ji mai binciken.
We've seen political candidates experience
Mun ga yadda 'yan takara na siyasa ke fuskantar hare-hare kai tsaye, ba shakka ciki har da yunkurin kashe tsohon shugaba Donald Trump da kalaman nuna ƙiyayya da laifukan ƙiyayya kan tsiraru suna ƙaruwa.
of course, the assassination of former President Trump. Hate speech crimes against marginalized groups are on the rise.
Yayin da har yanzu na'urori da sauran tsare-tsaren zaɓe ke a tsare, har-har ta intanet abin damuwa ne, in ji Bestenson.
The most vulnerable targets are
Wuraren da aka fi aunawa su ne wuraren yaƙin neman zaɓe da shafukan intanet da ke ba mutane bayanai game da zaɓen kansa.
A halin yanzu hukumar binciken manyan laifuka ta FBI na gudanar da bincike kan zargin yunkurin kutsen kamfe ɗin Trump da Biden da Harris daga Iran. Kamfanin tsaro na intanet mai suna Recorded Future shi ma ya ba da rahoton karuwan munanan dabarun sirri na jan hankali daga Iran, Rasha da China. Dabarun sun hada da amfani da ƙirƙirar fasaha ta AI don samar da labarun da ba su da sahihanci waɗanda ake wallafawa a shafukan yada labarai na intanet na bogi da ke kama da kafafen yada labarai na gaske.
To introduce bias within the content that has a political slant
Don kawo ra'ayin son zuciya a cikin bayanai ko labaran da ke nuna goyon bayan wani ɗan siyasa fiye da wani, ko goyon bayan wani ɓangare na siyasa, takamaimai don jan hankali bisa ga manufofin dangantakar ƙasa da ƙasa na gwamnati, da kuma yadda waɗannan manufofi suka je daidai da muradunsu, waɗannan a ƙarshe za su taimaka wa ɗan takara ya lashe zaɓe.
in a specific direction governments correspond up winning.
Ko yaya wannan ƙoƙari ke tasiri?
At this point, we have
A halin yanzu, ba mu da wasu ƙwararan hujjoji da za su nuna cewa waɗannan ayyuka a tarihi sun yi tasiri a sakamakon zaɓe.
that these operations have historically actually impacted the results of the election.
Duk da haka, ana ƙarfafa gwiwar masu kaɗa ƙuri'a a Amurka da su kasance masu kula da sa ido kan kurakurai a rubuce-rubuce da ake wallafawa da kuma shafukan da aka wallafa su, wanda ta yi waɗannan abubuwan su bayyana yunƙurin ɓadda kama.